Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ƴa mace, kashi na 41. Dan ranar ƙin fitowa ta tana jin shigansa, amma sam ta ki fita, duk da ta ma san zuwa yanzu ya shigo da abinci, amma ta ki fita bare ma ta gani. Wato ranar tana kwance ta jiyo muryar Ummi tana kwala mata kira. Kafin ta yunkura ta tashi har ta shigo ɗakin. Jikin Nur ta faɗa suka rungume juna. Ajiyar zuciya Nur ta yi tare da cewa, "Yau kin zo kenan babu komawa. Anti, ke ma kin dawo nan ne? Ke ma kin dawo kenan?" Cike da murna Ummi ta ce, "Dadi ne ya ce ki shirya ya kai ki gidan Ummi." Wannan karon zabura Nur ta miƙa domin ba za ta iya fushin ba. Bata ƙara binta kan Ummin ba har sai da ta shirya tsaf, sannan ta dubi Ummin, wani irin kyau ta ga ta yi. Daga ganin kayan jikinta ta san ana ji da ita. Cike da murmushi ta ce, "Ummi, kin yi kyau, amma dai ba kaka bace ta shirya ki ko?" "Ai bana gidan kaka yanzu, mami ta zo ta tafi da ni gidanta." Cike da murna ta ce, "Ki ce kin zama 'yar gidan mami, amma fa ba za ki koma ba, dama zaman ya ishe ni ɗaya." Kiran da Abdallah ya kwala wa Ummi ya sa ta miƙawa domin ta san ya fito ne. Yau ma shirin shi ya fi na jiya kyau. Gaida shi ta yi, amsa cike da fara'a yana kallon shigarta. Hannun Ummi ta riƙe tafi bayan shi da ko da ta shiga motar kan cinyarta ta ɗaura Ummi har suka isa gidan Ummi. Hira yake jan Ummi da shi. Bayan sun isa gidan Nuru ta sauka tare Ummi tana ƙoƙarin rufe motar, ya ce, "Ummi, shigo mu je mana. Ko kin fasa ne saboda kin ga anti?" Cikin rashin fahimta Nuru ta ce, "Ina za ku?" "Zan kai ta wurin mamanta ne." Jimnur ta yi zuwa can ta kalli Ummi tare da cewa, "Muna tare wani lokaci sai ta je." "A'a Nur, ba zai yiwu ba gaskiya, ita ta ce min za ta wurin mamanta. Muka sa rana, ya kamata ta je." Cikin sauri Ummi ta ce, "Dadi, ka je, na fasa zuwa, zan zauna da anti, wurin mami ma ba zan koma ba." "Baki isa ba," Abdullah ya faɗa tare haɗa fuska, sannan ya ce, "Ke Nur, sake ta ta shiga mota mu je. Na riga na gaya mamanta zan kawo ta yanzu. Ta sa rai ba za ta ji daɗi ba idan ban kai ta ba. Sati ɗaya za ta yi sai na ɗauko miki ita." Wani na abu Nur ta je ya soke ta, musamman da ya ce wai ba za ta ji daɗi ba. Da haka ta ki sakin hannun Ummin har Abdallah ya sake cewa, "Ba kya ji na ne? Ki sake ta mana." Dawo fuska Nur ta yi tare da cewa, "Ni ba zan ji daɗi ba idan ka tafi da ita ai." "Haƙuri za ki yi saboda aikin san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ko ba ku kuke cewa ba? Tunda yarinyar nan ta baro gidan bata sake zuwa ba sai yau. Kin ga ko ai ta yi haƙurin ko?" Ta kafa Abdullahi rufe baki Nur ta saki hannun Ummi ta nufa cikin gidan. Tana duk da shiga gidan ta ji Abdullahi na kiranta, sai dai bata waigo ba, tamkar ba da ita yake kira ba. Ko da ta shiga cikin gidan bata da wani walwala. Sai Ummi ta ji daɗin ganinta, da alamu yau take taron bikin, domin gidan cike yake. Bayan shiganta gidan da kusan awa ɗaya Mami da Anti suka iso, har ma da Ruƙayya matar Bashir. Ganin Mami ya sa Nur koma kusa da ita ta zauna, sannan ta gaida ta. Cikin nuna kulawa ta amsa Anti, ko harara take zabga mata. Bayan gidan ya cika maƙil, Ruƙayya da Nur suka keɓe. Sai dai yanzu Ruƙayya ba ta saki jikinta ba kamar da ba, don haka Nur ta shiga janta da hira tare nuna ta yadda suka yi da ita da Ami akan Ruƙayya. Haka kawai take jin tana son ta kawar da wannan zancen har idon Mami. Misalin ƙarfe 5 na yamma Nur ta kula da kiran da Abdallah ya yi mata tun lokacin da ya sauke ta, sama da sanya kira ba ma. A zuci ta fara tunanin ko me zai ce mata kuma. Kawar da tunaninsa ta yi cikin nuna ko in kula tare da duba kiran na gaba. Wannan kuma a kiran Bilkisu ne. Sun ta kanta ta yi da jan tsaki tare da ajiye wayar a gefe. Ruƙayya da ke kallon ta ce, "Lafiya dai?" Wani tsakin Nur ta sake ja sannan ta ce, "Lafiya lau." Misalin ƙarfe 5:30 Abdallah ya kira Nur. Wannan karon miƙa hannu ta yi ta ɗauka, yana jin ta ɗauka ce, "Fito mu tafi." An bar Ruƙayya ta ji magana domin ko su mayin ba su wuce ba, amma ita ce ce su taho ta fito su tafi. A fili ta ce, "Da alama so yake in ce wani abu kuma kowa ya ga laifina." Yin wannan tunanin ya sa ta miƙe ya wayarta ta sa a jikin jaka, sannan ta nufi ɗakin Ummi. Idan ta ɗauka tare da cewa, "Su mami, zan tafi." Kallon ta Ummi ta ce, "Har Abdallah ya iso ne?" Nur na kau da kai ta ce, "Eh, ya ce yana waje." "To ki gaida gida, Allah ya huta gajiya." Su mami ma ta sallame su, suka mata sallama suka mata ta wuce, fuskar ta babu walwala domin kwata-kwata bata ji daɗin bikin ba, sam a zuciyarta babu daɗi. Aliyu zaune ya tagumi tare da ƙurawa sunan Rahama da Nur ta turo ido. Hawaye yana zuba mishi a fili ce, "Yanzu shikenan na rasa ta? Ta ya zan iya neman Rahama?" Aliyu ya tambayi kansa tare da jan tsaki. Wuri ɗaya ya ci gaba da zura ido tare da shiga cikin zurfin tunani. Tsawon lokaci ya ɗauka a haka cikin raɗaɗin zuciya. Kunan shi yana zuciyar shi yana ƙuna. Har yanzu Nur ce a ransa, sai dai sosai yake son ya manta da ita. Yana ci wani hali mama ta zo ta same shi a wurin. Kallonta kallo ta ƙare mai sannan ta ce, "Aliyu, ba za ka sama zuciyarka haƙuri ba ko? Tunda kai abin ya gagara, ai sai ka haƙura ka nemi wata ko? Ni na cire rai cewa gidan nan za mu samu ni na cire rai gidan nan za su ba mu aure, musamman da ya kasance ɗan uwanta take aure. Mamma, ba wannan ba ne dalilin, kawai dai suna ganin su ba su yarda da ni ba ne saboda ba a haife ni a cikin musulunci ba, domin sun san cewa ni take so, amma sun fi yadda ta zauna da nasu ɗin." Ƙara ce magana ne da fashewa da kuka, da haka mamma ta matso ta dafa kafaɗar tare cewa, "Ko ma dai menene, ka bar shi a matsayin ƙaddararka.
Ka kuma roki Allah ya yaye maka ya kuma canza maka da abin da ya fi alkhairi. Ganin ya jingina da kujera ya lumshe ido, mama ta wuce ta bashi wuri cike da tausayinsa, domin tun yana ƙarami ba ta taɓa ganin shi da abin da yake so kamar yadda ya so Nur ba. Tun daga nesa Nur ta hangi Abdallah zaune cikin mota, baza ido ta yi ta yi ko za ta hango Ummi a cikin motar. A Nur ta ce idan har bai dawo da Ummi ba to lalle babu ɗigon tausayi na a cikin ran shi. Ƙarasa ta tana mai zama ido har ta buɗe mota ta shiga, tana waiwayawa bayan motar ganin babu Nur, babu Ummi. Ta Nur ta haɗa fuska tare da fara danna wayarta. A jiya zuciya Abdullahi ya tare kallon Nur kaɗan sannan ya tada motar ya fita a gidan. Bayan sun ɗau hanya sosai wai ya dube tare cewa ɗazu ina kiran ki baki ɗagawa, baki saurare ni ba. Ban ji ka ba ne. Ni dai da dai kin ce min kin yi fushi ne sai in fi yarda. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce fushin me kuma? Saboda kin ce in bar Ummi ban bar ta ba, kuma na ta kiran ki in lallashe ki baki ɗauki wayar ba. Waya na jaka ne shi yasa ban gani ba. Amma har da wayar Bilkisu na kira baki ɗauka ba. Lokaci ɗaya na gani ai gaba ɗaya. Nur ta faɗa cikin ƙoƙarin danne abin da yake cin ranta. Idan irin hakan ta sake faruwa ki kira ni a duk lokacin da kika ga kira na, kin ji? Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce to. Yawwa, ita ma za ki kira ta ko? Waigowa Nur ta kalle shi ta ce ita wa? Ɗauke kanshi ya maida hankalinta kan tuƙin da yake yi yana cewa Bilkisu. Cikin ido ta kalle ta ce akan me zan kira ta? Ah, wai tunda ita ma ta kira baki ɗauka ba ɗazun. Tare numfashin shi ta yi ta cewar cewa fa kai ne ka kira da wayarta, idan haka ne ai kaga babu buƙatar na kira ta. Lamshe ido Abdullahi ya tare cewa haka ne. Tsawon lokaci suka ɗauka shiru, lokacin bayan lokaci yana satan kallon Nur, ganin ta mai da hankalinta waje ajiyan zuciya tare cewa a bayan soyayya ta yi wa baƙo shigo-shigo da ba zurfi, sannan kuma na faɗi a jarabawarta a karon farko sakamakon rashin ƙwarewarta a cikinta. To amma gargaɗin da nake son na yi wa soyayya shine ta kiyaye haɗuwar mu da ita a cikin jarabawarta a kashi na biyu, domin bana ko shakka sai na zama malaminta. A wani iri kalamansa suka zo wa Nur, da haka ta gefen ido kawai ta sata kallon shi tare da ƙara kau da idonta, a ranta take cewa kai ka sani. Shi ma Abdullahi bai sake magana ba. Suna dab da isa gida Abdullahi ya dafa goshi tare cewa ko za mu koma gida mu ɗauko abinci ne? Wai guwa Nur ta kalle shi ganin amsa ta yake jira ta ce ai gaba ɗayansu suna nan gidan Ummi. A ba su wuce gida ba? To bari mu samu abin da za mu ci sannan mu shiga gidan. A'a, ni dai kawai mu je gida na gaji. Kafin Abdullahi ya ɗaga har suka shiga gida bai ce komai ba. Ganin ta fice a motar ya bita da kallo tsawon lokaci, bayan ta shiga ciki ya juya ya bar gidan. Jin fitan Abdullahi ya ƙara kular da Nur, a fili ta ce ya ɗauko ni cikin mutane ya dawo ni gida. Ya wuce ya fita abinsa. Kafin Abdullahi ya dawo Nur ta yi duk abin da za ta yi ta shige ɗaki. Sai misalin ƙarfe 9 dare Abdullahi ya dawo, ganin bata falon ijiye ledojin ya shigo da su ya wuce ɗaki. Wajen misalin ƙarfe 7 Abdullahi ya fito da nufin zuwa gidan Mami ya amso Nur abin da za ta karya da shi. Ganin ledojin nan inda ya ijiye su abin ya so saran Abdullah, da alama ko fitowa ba ta yi ba bare ta ce, kuma ta san dole zai kawo mata abin da za ta ci. Tsaki ya cike da takaici sannan ya ce idan ma ba za ta ci ba ai ta adana su. Ɗakin ta ya nufa, komai ya tuna komai sai ya dawo ya baya sai ku ya dawo ya fice a gidan. Wai kai Abdullah kana da hankali kuwa? Na zuba ido har na gaji, sam na lura kai baka san zuro ba. Cikin sauri Abdullah ya kalli Mami tare da cewa Mami na yi wani abu ne kuma? A'a, babu abin da kai, amma ina son yi magana tsakanina da kai kawai, ko Bashir ban yadda ka faɗawa ba. To Mami ina jinki, Abdullah ya faɗa cike da ƙosa. Na ce tun da ƙwallafa rai akan Nur ka sa ta koma dole, duk da cewa ka san bata son ka bata ƙaunar ka. To yanzu sai ka nema wata matar ka aura. Dan ni har yanzu bana ɗaukar ka me mace a gida duk da ka bi ka susuce. Shiru Abdullahi ya tsawon lokaci yana nazarin kalaman Mami zuwa ta ce Mami me yasa kika ce haka? Ah to yawo kake da kayan abinci babu dare babu rana. Duk wanda kake yake da mace aure a al'adar Bahaushe a gidansa ake dafa mishi abinci. Baya sintiri amso abinci. Amma tun da kai ba ka zama shashasha ka nema mace ka aura sai ta dinga dafa muku abinci kai da ƴar gwal ɗin naka. Cikin sanyin jiki Abdullahi ya ce Mami ba haka ba ne, ita ba ta ki girkin ba ta yi kin girki ba. Ba ta yin girki ranar da ta kwana 2 a gidan ta shiga kicin, to a ranar Mami amai ta yi. Don haka kawai nace ta bari zan dinga amsowa a nan. Mu zauna lafiya Mami, tunda ta koma babu wani matsala. Dakata Abdallah. Me yasa a nan gidan bata amai sai a can? Mami ni ma na ce mata haka sai ta ce min a nan bata girki da kanta. A jin zuciya Mami ta yi tare da kawar da kai. Na tsawon lokaci Abdallah ke jiran ji abin da za ta faɗa. Ganin bata ce komai bai ce Mami zan wuce sai na koma gida zan yi shirin zuwa aiki. To amma ka ɗauko Nur ka dawo da ita gida. Idan ta samu sauƙi sosai sai ta koma. Har Abdallah ya miƙe ya koma ya zauna tare da Mami ni dai ki haƙuri da Allah da ta haihu ai shikenan dai Mami. Ai wallahi idan har ka wuce gobe baka kawo Nur gidan nan ba, jibi ka zo wallahi ba za mu baka abincin gidan nan ba. Shiru Abdallah ya yi tsawon lokaci zuwa can ya miƙe tare da na tafi. Allah ya tsare, Mami ta faɗa tana raran Abdallah.
Cike da damuwa Abdallah ya koma gida, yana shiga gidan ya ga wata mota a ciki. Zama ya cikin motar shi yana karewa motar kallo. Iya tunaninsa ya rasa gane motar waye, da haka ya kasa cire idon shi akan motar da yake hangen ta tsaye da wani mutumi zaune a ciki. Zuwa ce ga Nur da wata sun fito daga cikin gidan, dariya suke ta har suka iso gaban motar. Yana kallon Nur suna gaisa da mutumin, sai faman washe baki take. Wannan ya sa a ƙarasa Abdallah kulewa. Sosai zuwa can ya ga matar ta shiga motar, yana tsaye har motar ta fice. Nur ta ji ya koma gida ya sako a motar daga inda yake ya ɗaga murya, "Nur, wannan wane ne?" Juyawa Nur sai ta kalle shi, yanayin yadda ta ji muryar shi gabanta ya faɗi, da haka ta takura mishi ido tare da jiran ƙarasowar shi. Shigo Abdullahi ya tare da cewa, "Ba magana nake miki ba, wane ne wannan nace?" Mai gadin gidan Nur ta kalla, sannan ta juya ta kalli Abdallah tare da cewa, "To ka bari mu shiga mana." "Ba zan bari ba," Abdallah ya faɗa ne lokacin da ya ƙaro dab da ita. "Ya Abdallah, me haka? Mijin ƙawata ne fa. Me ya fito? Ka fito ku gaisa, ka zauna a mota kuma kana min wani irin tambaya? Zan mare ki wallahi. Mijin ƙawar taki dan uban shi ni ne bashi izinin ya shigo min gida?" Bakin ta buɗe tana kallon cikin idon Abdallah, ganin inda yake muzure tace, "Allah ya baka haƙuri to. Ba ɗauka hakan laifi ba ne, ban bari sun shigo maka gida ba. Da bari sun shigo maka gida ba." Kallon ta ya sama da ƙasa sani ya ce, "Eh, ai dama baki san darajar aure ba. Shi za kika fito a haka. Kina wani ƙaton murmushi da baki wa mijinki ba. In ban da iskanci da rashin kunya, ni gidan wa kika taɓa kai ni?" Wannan karon ma Nur gate ta sake kallo, sannan ta yi ƙasa da kai ta ce, "Na ce ka yi haƙuri ai." A fusace wuce, don haka ita ma Nur ta bi bayan shi tana mai mamakin fushinsa. Ƙoƙarin wuce shi take yana zaune a falon. Muryar shi ta je kamar daga sama ya ce, "Me suka zo yi da sassafe haka?" Kawar da kai Nur ta yi sannan ta ce, "Abokiyar aiki na ce. Akwai wasu takardu a waje, akwai wasu takardunta a wajena. Amfanin su ya taso shine ta zo ta karɓa." A jin zuciya Abdullahi ya yi sannan ya miƙe ya fita. Nur ko ɗaki ta koma, sosai take jin zuciyarta babu daɗi, domin ta rasa majingina. Da haka ma take mishi shiru kawai. Tunanin ta shiga yi akan yadda ya mata akan Ummi, da alama yanzu zuciyar shi ta rabu gida biyu. Kamar dai yana son dawo da Bilkisu, shi yasa ma ya daina tarairayar ta kamar yadda yake mata a baya. Baya damuwa da ya sa ta a cikin damuwa. Wata zuciya ta ce mata wataƙila dan ya ga yanzu ba na kai ƙaran shi gida yasa ya ƙara haura hancinsa. Kuma duk abin da ya yi min ina yin shiru, bana ba shi amsa. A daidai wannan lokacin tunanin Ali ya faɗo mata, sai take son ta ji halin da yake ciki. Ya amsa zancen Rahama ne ko kuwa bai amsa. Addu'a ta shiga a zuciyarta, Allah ya sa ya ce Rahama bata masa ba, domin ta samu damar haɗa shi da Bilkisu. Wayarta ta ɗauko ta kira Rahama, kamar mai jira ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Ake ciki, Aliyu ya kira ki kuwa?" "Ai bai kira ni ba, amma ya zo yau kwana 3." Ce da ƙosa ta ce, "Shine baki gaya min ba, me ya ce miki?" "Kafin ya zo wani abokin shi ne ya fara zuwa ya mun bayani na fahimta, amma Nur shi da ya zo da ƙyar ya yi magana kamar wanda aka sa shi dole. Ni shi yasa ban bashi amsa ba, nace sai na yi shawara." Dan murmushi Nur ta tare cewa, "Da wa zaki shawara, Rahama? Idan na fahimce ki, yanayinsa yasa baki amsa soyayyarsa ba. Ni gaskiya Nur kamar ke kika sa shi kawai." "Ba haka ba ne Rahama, bayan ya tabbatar da zan koma gidan Abdallah da kansa yayi min maganar ki. Haka yanayin yasa yake bashi dama, ki gani zai canza. Rahama, ba wasa ne ya kawo shi ba, auren ki zai yi. Idan kin tuna can baya, ai haka yanayinsa yake, da kin saba da shi zaki gane shi waye ne. Ali yana da kirki fiye da yadda ba kya zato. Idan har kina son shi, idan Allah kar ki ɓata lokaci, ku sa manya a ciki. Domin ya nuna ya gaji, aure kawai yake buƙata." Jin kuka na shirin ƙwace mata ta kashi shiru tana jiran jin abin da Rahama za ta ce. A jiya zuciya Rahama ta yi tare cewa, "Shikenan, sai in ya sake zuwa, amma ni gaskiya maganar ta ne kamar da faɗa. Na ce miki kar ki damu da wannan, zai bari." Da haka suka yi salama, Nur ta sauke wayar tare da share hawayen da suka zubo mata. Sako ta fara rubuta mishi kamar haka: "Rahama ta ce kana magana da ƙyar kamar an saka dole. Ka ringa sakin fuska." Tana ɗora saƙon ta ji kiran ƙaran shigowar saƙo, da haka ta yi saurin buɗewa. "Na gane, zan gyara insha Allah, na gode." Wannan karon kula ta cikin idon Nur tsintan kanta ta yi da kasa cire ido akan rubutunsa. Murya Abdallah ta ji kamar daga sama yana ƙala mata kira. Ƙirji ta dafe sannan ta amsa cikin sauri, ta goge gaba ɗaya saƙon sannan ta ijiye ta fice a falon. Cikin shirin fita ta same shi, salama ya mata ya fice. Har ya bar falon tana shirin kallon shi, zama ta yi a falon ta sa tagumi domin ta rasa yadda za ta yi ta ji daɗin a rayuwarta. Dama tana fita aiki ne abin zai zo mata da sauƙi. Amma yanayin yadda yake ji da kanshi yana ta mai zancen zuwa aikin. Bilkisu ta faɗo mata a rai, a fili ta ce, "Wataƙila ma yana zuwa wajenta. Wato kawai ka ji tsoron mutum, ko dan kiran da take min da yanzu ba ta kira na." Wata zuciya ta ce, "Ina fa za ta kira ki bayan tana shirin zama kishiyarki? Tabbas Abdallah da Bilkisu na shirin mayar da auren su." Wannan tunani ya sa ta sake zubar da hawaye. Wata zuciya ta ce, "Tun kan abin yayi nisa ki dakatar da shi. Gara ki nuna miki ba zai yiwu ba." Wannan karan a Nur ta ce, "Ina cewa wani abu zai ce kishi nake." Girgiza kai ta fara yi ita ɗaya tare da sake cewa, ko dai Ko dai zai gaya min cewa gobe Bilkisu za ta dawo gidan nan, ba zan ce mishi komai ba. Bayan Allah ya kawo ta lafiya. Amma na san rayuwata ta shiga cikin matsala domin gaskiya ba zan ji daɗin zaman gidan ba. Ji fa yadda yake min magana, ita ko a can baya tarairayar ta yake yi. Goshi Nur ta dafa cikin zuciya ta ce abu ɗaya yasa ba zan dakatar da zancen Aliyu da Rahama ba. Na fahimci Rahama na son Aliyu. Idan har ban kawo mishi hanyar da zai yi ji sauƙin abin da bai kamata in bashi wuya ba. Wataƙila ita Bilkisu hankalinta yana gun uban ‘yarta ne. Irin wannan tunanin ya ƙara saka mata haushin Bilkisu. Sosai ta fara ganin baƙinta tare da yin da na sanin ƙaro da na sani na farko a karo yadda ta yi ta rayuwa da ta saki a cikin da ta yi ruwa da tsaki a cikin lamarinsu. Wannan ranar kuka Nur ta ci sosai, ko abincin ɗan taɓawa kawai ta bari. Wannan yasa kafin yamma zazzaɓi ya rufe ta. Dab da kiran sallar magariba Abdallah ya dawo. Ganin ya shigo ɗakin abin ya ɗan bata mamaki domin bai fiye shigowa wannan lokacin ba. Ganin ta naɗe akan gado ya ce, "Lafiya lafiya kuwa? Ana shirin kiran sallah kina su mami ba kira su mami ba ne?" Duk da hakan ta ji zuciyar tana mata sanyi saboda ai Abdallah ya bata kulawa kuma a koda yaushe tana jin idon Abdallah a kanta. Sai misalin ƙarfe 8:30 Abdallah ya miƙe tare da cewa, "Ina zuwa, bari in je in dawo." Amsawa ta yi tare da gyara mayafinta ta rufe da shi. Shi ma Abdallah ya fice yana waiwayenta sosai ya yi farin cikin ganin yadda ta saki jiki a gadonsa a yau. Abdallah na fita bacci ya ɗauke Nur. Sai misalin ƙarfe 9:50 Nur ta farka. Mamaki ne ya kama Nur da ta ga har wani lokaci Abdallah bai dawo ba. Tashi ta yi zaune domin zuwa wani lokacin bacci ya bushe a idanunta. A daidai wannan lokacin ta ji muryar Bashir a falo yana kwalawa sallama. Cikin faron gaba ta sauko da saurin tana mai addu'ar Allah ya sa lafiya. Tsaye ta yi ta same shi a falon, ganin ta fito tana amsa sallama ya sa Bashir kawar da kai tare da cewa, "Ina Abdallah fa?" "Baya nan," Nur ta faɗa tana kalle da Bashir ya yatsa na fuskarsa. "Ban gane baya nan ba, tun ɗazu nake kiran shi bai ɗauka ba. Bai gaya miki inda za shi ba ne?" Sun gaida Nur ce tare da cewa, "Ya dai ce min yanzu zai je ya dawo." Kallonta ya sake yi sama da ƙasa sannan ya ce, "Daga gida nake, ba can ba. Ina zai je wannan lokacin?" Matar ta shiga da a zuciyarta tana mai jin takaicin tuhumar da Bashir yake mata. Zuwa can ta ji Bashir ya sake cewa, "Magana nake miki ba. Ina zai je wannan lokacin?" Ba tare da Nur ta ɗago kanta ba ta ce, "Ban gaya mun ba." "Zaman naku har yanzu babu daɗi kenan." Kafin Nur ta sake yunƙurin cewa wani abu wayar Bashir ya yi ƙara. Cikin sauri ya ɗauka tare da cewa, "Har ka sa na ji tsoro wallahi." Shiru ya na tsawon lokaci, zuwa can ya ce, "To sai da safe." Sauke a wayar yayi tare da ajiyar zuciya sannan ya ce, "Gashi nan zuwa, yana hanya wai." Juya yana sake yi faɗin, "Sai da safe." Ita ma Nur cikin sauƙi ajiyar zuciya ta amsa sannan ta koma ɗakin Abdallah ta kwanta. Tana mai mamaki yadda Bashir ke ɗaura fuska, sam yanayin baya mata daɗi. Da haka yanzu take ɗaukan kanta tamkar wata mai laifi wadda bata ƙaunar a ji wani ƙorafi daga gare ta. Bayan zaman wasu wani lokaci Nur ta sake ɗago ido ta kalli agogo, ganin 10:30 ta yi tunanin kiran Abdallah a karo na farko domin in dai ba garin ya bari ba ya isa a ce ya iso yanzu. Lambar ta kira, bugu biyu ya ɗaga tare da cewa, "Kin ji ni shiru ko?" Cikin sai murya ta ce, "Yayi Bashir ya ce kana hanya tun ɗazun fa." "Yi haƙuri, ga nan zuwa, na kai ma Ummi saƙo ne ta matsa min." Cike da mamaki Nur ta ce, "Wace Ummi?" "Yarki mana." Ƙara ƙulewa kan Nur yayi kafin ta dawo tunanin da zuciya ta bashi. Ya ji ta sake cewa, "Ga Bilkisu ku gaisa." Nur ta yi tare da jin wani irin abu ya taso mata. Daurewa ta so ta yi sai dai ta gaza jurewa, don haka tana jin alamar ya miƙa wayar ta yi saurin katse kiran. Tare da kallon wayar tana mamakin abin da yake faruwa. Miƙewa ta yi tsaye tana ƙarewa ɗakin kallo, zuwa can ta shafa fuskarta domin tabbatar da mafarki ne ko gaskiya ne. Ba ta tabbatar ba mafarki take ba, wayar ta ɗauka ta fice a ɗakin. Sai dai goda ta koma ɗakinta ta gaza rintsawa. Tana jin shigowar Abdallah a lokacin 11 har ta gota. Zuwa ta yana buga ƙofar tare da cewa, "Me yasa kika dawo nan kuma? Nur, kin yi bacci ne?" Duk abin da yake faɗa Nur na jin shi, sai dai takacin yana takaici yana ta kula shi. Zuwa can ta ji shiru, da haka ta bar ma zuciyarta ya wuce ɗaki. Ƙaran wayar ta ji, tana duba ta ga Abdallah ne. Wannan karon baya ta juya wayar. Duk yadda ta so ta danna damuwar da ta yi bacci ta kasa. Kuka take son ta ƙwace mata amma tana dannewa domin tana ganin idan har ta yi kuka akan wannan ta ji kunya. Washe gari misalin ƙarfe 8 da ta daure ta fito falo. Fitowar ta ba jima Abdallah ya fito cikin shirin zuwa aiki. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Ya jiki?" "Na ji sauƙi." "Allah ya ƙara sauƙi. Jiya sai kika gudu baki jira ni ba." "Dama ai ba mu zan jira ka ba." "Eh haka ne, yanzu in ɗauko mayafinki ki zo in kai ki nan maƙotanmu ki gaida wata dattijuwa." "Ka bari da yamma. Na mata alƙawarin da safe zan kawo ki, ki daure mu je." Miƙewa ta tare ƙara ɗaura fuska domin sosai take jin haushin Abdallah, har hawaye yake zuwa mata idan ta tuna yadda ya kira sunan Bilkisu daren jiya. Hijab ta ɗauko ta sanya sannan ta shige gabansa tana ƙara tamke fuska. Shi ma Abdallah ganin yadda yanayin ta yake jikin shi yayi sanyi. Tafe yake yana karantar yanayinta tare da faɗaɗa tunaninsa domin gano abin da ya sa ta fushi haka.
Suna fitowa harabar gidan ya riƙe hannunta har suka fice yana satan kallon fuskarta. Gidan da yake jikin nasu suka shiga. Har suka shiga falon Abdallah bai ce da ita komai ba. Da alama ya saba da matar gidan. Salama ta ji yana raɗa tare da Hajjaji, yau na cika alƙawari. Tun kafin ta tsohuwar mata ta fito ta fara ta fahimta da cewa lalle marhaban. Buɗe da Nur ta yi sosai domin ganin gidan bai mata kama da na tsohuwa haka ba. Zuwa can wata tsohuwa ta fito wadda ba za ta wuce shekarun kaka ba. Rutsunawa ta yi ta gaida ita yayin da ta amsa cike da fara'a tana kallon Nur sosai. Abdallah ma gaida ita yayi har yanzu yana satan kallon fuskar Nur ɗin. Bayan sun gaisa zama suka yi kan kujera alfarma da ke falon yayin da Abdallah ke cewa, to Hajiya, yau dai ga ki ga Maryam na kawo miki ita. Tafiya ma zan bar miki ita ku wuni tare. Ai ko ka kyauta Abdallah, Allah ya maka albarka. Shi da fara Abdallah ya ce amin Hajiya. Miki Abdallah yayin da Hajiyar ke cigaba da mishi albarka. Shi ko amsa yayi ta yana dab da ita fita ya ce wa Nur sai na dawo. Ƙyar Nur ta iya ɗaurewa ta ce a daka dawo lafiya. Wannan karon cikin wani irin yanayi ya ce Allah ya sa. Ficewa yayi ita kuwa Hajiya Abdallah na fita ta kawo Nur abin kari. Kunun gyaɗa ne fari tas tare da lafiyayyen ƙosai. Hajiya na shigewa cikin Nur ta gama da shi tas bayan ta gama ta ce a zuci take, kenan Abdallah dama kawo ni dan na karya. Wataƙila ma abincin da ya kawo min jiya na gidan ya amso. Ya mutsa fuska ta tare da sake cewa a cikin zuciyarta, to me ya hana ya amso min a gida, ai yafi mutunci. Wata zuciya ta ce wataƙila ya gaji ne da zuwa gida. Sai a lokacin ta ga tsawon lokacin da ya ɗauka yana zuwa gidan amsowa. Aƙalla ta yi wata ɗaya gaba ɗaya ji ta ranta babu daɗi domin shi ma zuwa gidan zai iya zama abin magana. Kanta ta shiga yi wa faɗa a nan ta yanke shawara za ta fara yin girki da kanta domin kowa gani zai yi lafiyar ta lau tun da dai in dai ka ganta ba za ma ka ce ba ta da lafiya ba. Takan ta ƙara fari tare da cikowa irin na mai ciki duk da cewa ba wani kwanciya.